يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 13 a cikin littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis mai suna Huqbatun min at-Tarikh ma baina wafatin Nabi ila maqtal al-Husayn sana 61. Da haka mun tsaya a darasi na 12, za mu tashi a 13. Mun fara bayani akan ayan Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Wannan muka ce Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, wanda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai kawo wasu mutane. Muka ce qaumin ɗin nan na kira ne litta'azim, wanda malamai suka ce su ne Abubakar da kuma sahabbansa, domin riddan ba ta faru ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da rai, sai bayan da annabi ya rasu sannan aka samu wanda suka yi ridda, sannan Allah ya kawo wanda suka magance riddar kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Allah ya ce adillatin alal mu'minina, suna da kankan da kai akan ƴan uwansu masu imani, amma a izzatin alal kafirina, suna da izza da buwaya akan kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, suna jihadi dan addinin Allah ya daga kuma ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi utihi man yasha wallahu wasi'un alim. Khalid bin Walid, hadisi cikin Bukhari yake cewa na'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Anas ɗan Malik Zaidan wa Ja'far. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari akan rasuwar wato Jafar da kuma Zaidu, wato da kuma ainihin wato Jafar. Lokacin da ya tura su yaƙin Mu'tad, yana zaune yake ba da labarin ga yadda yaƙin yake faruwa, ya ba da labarin yadda Zaidu ya mutu, ya ba da labarin yadda Jafar ya mutu, ya ba da labarin yadda Abdullahi bin Rawaha ya mutu. Sannan ya ce ƙabla an yi atiyahum khabaruhum, kafin labari ya zo su mutanen Madina. Faƙala annabi ya ce aka raya ta Zaidu fa usiba. Zaidu ya ɗauki tuta ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, an kashe Zaidu. Thumma aka ha Ja'farun, sannan Jafar ya ɗauki tuta ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, fa usiba, an kashe shi. Thumma akhadha Abdullahi bin Rawaha fa usiba. Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, sai da aka kashe shi. Thumma akhadha Khalid bin Walid sayfin min suyufillahi, sannan kuma sai wani takobi daga cikin takubban Allah ya ɗauke ta, shine Khalid bin Walid. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna da bakinsa mai albarka. Anas yake faɗa yake cewa gaba ammi Anas bin Nadar an ƙitali Badri, ammina ya faku baya nan aka yi yaƙin Badar, shine Anas bin Nadar. Faƙala sai ce ya Rasulullahi gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikina, bana nan kai farkon yaƙi da ka yaƙi mushrikai. La inallahu ashhadani qitalal mushrikina, wallahi idan Allah ya kai ni za a yi wani yaƙi da mushrikai nan gaba, la yuriyanna Allahu ma asna'u, sai Allah ya nuna ma duniya abin da zan aikata. Falamma kana yawma Uhudin, yayin da ranar yaƙin Uhud ta zo, wan kashafa almuslimuna, musulmi suka samu karyewa. Qala sai manzon Allah ya ce Allahumma inni a'tadiru ilayka mimma sana'a ha'ula'i, ya'ani ashabahu. Yace Allah abin da wa'annan mutanen suka aikata sahabbaina na kuskure, Allah madaukakin sarki ina kai hanzari da neman uzuri zuwa gare ka. Wa abra'u ilayka mimma sana'a ha'ula'i, ya'ani al-mushrikin. Yace abin da wa'annan mushrikan kuma suka aikata ina neman wato ka tsare, na barranta da wannan abu. Thumma taqaddama, sannan sai ya gaba. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az ya haɗu da shi. Faqala yake cewa ya Sa'ad bin Mu'az, aljannata wa rabbi nadri. Yace masa Sa'ad bin Mu'az ya ce wallahi aljanna ina rantsuwa da ubangijin Nadar, Inni ajidu rihaha min duni Uhudin, ni ina jin ƙanshinta bayan dutsen Uhudu. Qala Sa'ad, Sa'ad ya ce fa mastata'tu ya Rasulullahi ma sana'a. Yace wallahi ba zan iya aikata abin da Anas bin Nadar yi a wannan lokacin ba. Qala Anas, Anas ya ce fa wajadna bihi bid'a wa 80 darbatan bisayfi, sai da muka samu wajen tsakanin wato aw ta'anatan bi ruhin aw ranyatan bi sahamin, muka samu tsakanin suka da mashi da harbi da kibiya da makamantansu wajen dan 80. Wajadnahu qad qutila wa qad massala bihi al-mushrikuna, mun same shi an kashe shi, mushrikai sun masa musula, an yanyanke wasu gaɓoɓinsa. Fa ma arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi, ba wanda ya gane shi sai wata ƴar uwarsa, ita ta gane shi da hannunsa. Anas yake cewa kunna nara, mun kasance muna gani ko muna zaton anna hadhihi al-aya nazalat fihi wa fi ashbahihi min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sannan Malik daga Yahaya bin Yahaya kala yake cewa lamma kana yawma Uhud, yayin da ranar Uhud ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya atini bi khabar Sa'ad bin Rabi al-Ansari, waye zai zo min da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari? Fa qala rajulun ana ya Rasulullahi, wani mutum ya ce ni. Fa zahaba ar-rajulu yatufu bayna al-qatla, wannan mutumin ya tashi yana ta yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe. Fa qala lahu Sa'ad bin Rabi, lokacin da Sa'ad bin Rabi ya ga mutumin nan ya kai ya kawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Fa qala, sai ya ce masa ma sha'anu, ko me kake imani? Na ga ka kai ka kawo, ka kai ka kawo. Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce ba asani Rasulullahi ilayka li'ati yahu bi khabarika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya curo ni dan in je masa da labarinka. Qala, sai ya ce fa zahab ilayhi faqrahu minni salam, ya ce ka je gurin annabi ka karanta masa sallama, ka ce ina gaida shi. Wa akhbirhu, kuma ka ba annabi labari tunda shi ya aiko ka, anni qad tuntis ne ashara ta'ana, cewa an sauke ni guri ɗaiɗai har guri 10 ainihin wato biyu. Wa anni qad unfizat maqatili, an riga an zartar da mutuwa a kaina, ba zan iya tashi ba. Sannan ya ce wa akhbir qaumaka, idan ka je ka ba mutanenka labari annahu la uzr lahum inda Allahi, babu wani mutum da zai kawo uzuri gaban Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karɓi uzurinsa. In qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa wahidun minhum hayyun, matuƙar ɗayansu yana dare. Abin mamaki, Anas ɗan Maliku da kuma amminsa Anas bin Nadar, wa'annan duka suna daga cikin sahabban Madina. Amma a aƙidar Shi'a babu wani mutum musulmi kakaf a cikin sahabban Madina. Yanzu idan su Anas ɗan Maliku ba su zama musulmi ba, wa'annan mutanen ba su zama musulmi ba, kai ya kake yaudarar kanka a wannan zamanin wani ya ɗauka cewa kai musulmi ne kuma ka yadda da gaske ne? Malik daga Yahaya bin Sa'id a cikin Kitabul Jihad a Muwadda ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana raggaba fil jihadi, ya kwadaitar akan jihadi. Wa zakara aljannati, ya ambaci aljanna. Wa rajulun min al-ansari, ga wani mutum daga cikin mutanen Madina, ya akulu tamrati fi yadihi, a daidai wannan lokacin yana cin wasu dabine a hannunsa. Faƙala, sai ce inni la harisun ala dunya in jalastu hatta afruga minhunna. Yace wallahi ina da kwaɗayi akan duniya, in dai har nace sai na zauna sai idan waɗannan dabinan sun ƙare sannan zan tashi. Farama ma biyadihi, sai ya jifa da raguwar dabinan da ke hannunsa. Wa hamala bi saifihi, sai ya ɗauki takobi. Faƙatala hatta qutil, ya tashi ya je ya ci gaba da fafatawa har sai da aka kashe shi. Wannan duk yana daga cikin Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Amma yanzu wani ko kyakkyawan mari ka kwaɗa mar, ka zuba matafi, billahi zai juya zai koma inda ya fito. Sai mutanen da suka tashi suka sha wannan wahalar dan addinin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata, kuma su ne za su zama abin zagi. Allah ta'ala ya ce ruhama bainahum, masu tausayi ne tsakaninsu. Da haka wannan daga waccan kalma ta Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim, Allah sai ya ce ruhama bainahum, masu tausayi ne tsakaninsu, daga kuma rahim wanda shine zumuntaka. Dukkan wata kalma da zaka kawo ka ajiye a nan gurin, Ba ta yi daidai da wannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ruhama'u bainahum ba, masu tausayi ne tsakaninsu. Shi yasa na sha faɗa na ce akwai wasu sunna da na karanta daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa samun wani mutum da ya aiki da ita ba a duniya. Kamar yadda ya tabbata, mutanen Abu Musa al-Ash'ari idan an shiga matsala da fatara ta rashin kuɗi, sai a yi gangami kowa ya kawo abin da yake da shi. Bayan an tara, watakila misali kai ka kawo 500,000, wannan miliyan 5, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Idan an tashi, wata ruwaya ta ce suna rabawa bisawiya, sai a zo a raba daidai. Wata ruwayan ta ce a'a, suna rabawa ne gwargwadon buƙatar kowa. Ta yi ka kawo 500,000, idan an tashi rabo kai matar ka ɗaya, wani matarsa huɗu, yanzu ya fi ka buƙata, sai a ɗauki 40,000 a bashi, kai a ɗauki 10,000 a baka don ya fi ka buƙata. Da manzon Allah ya ji labari sai ce wa'annan mutanen hum minni wa ana minhum, daga gurina suke, nima daga gurinsu nake. Wanda yanzu ko abokanka ne kuke tafiya ko a ɗaki ana zaune, ka ce kowa ya ciro abin da yake da shi aljihu, a har haɗa a har haɗa, sannan a raba daga baya, za ka ga yadda za a kwashe kuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga al'imam Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen annabi, faƙala ya Rasulullah asabani jihad, ya ce wahala ta same ni, yunwa nake yi. Fa arsala ila nisa'ihi falam yajid indahunna shay'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura gida, ba a samu komai ba a gurin matan shi. Lokacin an koma garin Madina ba kuɗi. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah bayan ya fito sai ya ce ala rajulun yudayyifuhu hadhihi al-laila yarhamuhullah, akwai wani mutum da zai iya karɓar bakuncin wannan bakon a yau, Allah ya masa rahama. Faqama rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ya miƙe. Faqala, sai ya ce ana ya Rasulullah. Fa zahaba ila ahlihi faqala limar'ati, sai ya tafi da shi wajen matarsa, sai ya ce masa matarsa daifu Rasulullahi la tadakhirihi shay'an, wannan bakon da kike gani bako ne na manzon Allah, duk abin da ke gidan nan kada a kuskura a ɓoye masa wani abu. Ƙala, sai ta ce wallahi ma indi illa qutus sibiya, wallahi babu wani abu a gurina sai abin da yara za su ci. Ƙala, sai ya ce fa idza arada sibiyatul asha'a fa nawwimihi, idan yaran nan suna buƙatar abincin dare ki san yadda za ki sa su bacci. Wa ta'alai fa atfi israja, ki ɗauko abincin, idan kin kawo ki kashe fitila. Sannan wa natwi butuna nan laila, da ni da ke ma haƙura a wannan daren. La ilaha illallah. Fa fa'alat, wannan matan ta aikata. Da aka kawo abincin, bayan ta kashe fitila, sai ta ce ma mijin, sai mijin ya ce ma bakon bismillah. A cikin duhu ne ana fira da matar da bakon da mijin. Shi bakon ya ɗauka cewa cin abincin ake. Sun magadar rajul, sannan mutumin ya waye gari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa laqad ajiba Allahu azza wa jalla aw dahika min fulanin wa fulanatin. Ya ce Allah ya yi mamakin abin da kuka yi jiya. Sai Allah ya saukar da wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Suna fifita kansu akan dan uwansa musulmi akan buƙata ta duniya, ko da ko suna da ita. Allah ta'ala ya ce tarahum ruk'an sujjadan, zaka gansu suna ruku'u da sujjada, fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala Allah da yardan Allah. Wannan yasa duk abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi, to garin ƙoƙarin neman falalan Allah da yarda Allah ne yake sa suke kuskure. To shi yasa tunda Allah ya san wannan ita ce manufarsu da niyyarsu, sai Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya ba su uzuri na idan sun yi abu na kuskure ba zai fita daga abu biyu ba, ko sun ma Allah ko annabi. Idan annabin aka yi ma shi annabin an ce ya yafi, idan kuma Allah aka yi ma an ce shi annabin ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato yafe musu. Allah Maɗaukakin sarki akhbara an kasarata salatihim wa mudawamatihim alaiha. Wannan kinaya ne na ya ba da labari akan yawan sallarsu da kuma dawwama a kanta, kamar yadda muka yi bayani a baya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin wannan. Ibn al-Mubarak ya ruwaito, an ruwaito Daga Fadala anil Hasan. Wannan yana daga cikin gara'ib da malamai suke kawowa na tafsiri, wanda ba dole ba ne ya zama haka. Yace da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu, sai ya ce Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, ashiddau alal kufar, sai ya ce Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ruhama'u bainahum, sai ya ce Uthman bin Affan, tarahum ruk'an sujjadan, shine Ali bin Abi Talib, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, baqiyatul asharatil mubashirin bil janna. Amma wannan kamar yadda muka ce yana daga cikin abin da malaman tafsiri ke ce masa gara'i. Wannan aya ta ɗauki dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala Ibn Kathir, al-imam Ibn Kasir Abul Fida Isma'il bin Kasir yake cewa wasafahum bi kasratil amal. Allah ya siffanta sahabban annabi da yawan aiki, wa kasratis salati, da kuma yawan sallah. Wa hiya khairul a'mali, kuma sallah ita ce aiki mafi alheri bayan tauhidi. Wasafahum bil ikhlasi fi halillahi, kuma Allah ya wasafa cewa duk aikin da sahabbai suke yi suna yi ne don neman yadda Allah, tunda ya ce yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, kamar yadda ya faɗa ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, kuma yannan yadda ta Allah suka same ta. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kuma Allah ya tabbatar da cewa yadda Allah ya fi komai, wa ridwanun min Allah akbaru, yadda Allah ya fi komai girma. Ka kusan mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da shi, ka san baka aikin banza Allah ya yadda da shi da kai. Ta janibin ɗan adam shi ya ce ya yadda da Allah, wannan abu ne is normal dama, amma ya samu tabbacin kuma Allah ya yadda da shi, wannan abu ne mai mugun wahala. Ba za ka yi ba, ba zai yiwu ba haka kawai ba ka yi cas ba, ba ka yi asuba ba, abin da ka yi ma Allah, Allah ya yarda da kai. Ina ba a yin haka. Duk wanda ka ji an ce Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, to ba yadda za a yi kuma ka yi aikin banza Allah ya yarda da kai. Wal ihtisab inda Allah jazila thawab, da kuma neman gwaggwaban lada a gurin Allah. Wa huwa aljannatu, shine aljanna almustamil ala fadlillahi, wacce ta ƙunshi falalan Allah. Wa huwa si'atur rizqi alaihim, shine arziki mai yawa a kansu. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai maza da mu'minai mata dama ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su yana ƙaunar sashi. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, sannan suna hana abu mara kyau, wa yuqimuna salata, sannan suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, sannan suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, sannan suna ma Allah da manzon Allah biyayya. Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, wa'annan da sannan Allah zai musu rahama. Inna Allah azizun Hakim, Allah lallai wato mabuwayi ne mai hikima ne. Wa'adallahu almu'minina, Allah ya ma masu imani alƙawari maza, wal mu'minati, da masu imani mata, jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljanna wacce ƙoramu za su gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, wa masakina tayyiba fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbaru, dhalika huwa al-fawz al-azim. Sannan Allah ta'ala sai ce simahum fi wujuhim min athari sujud, wato a fuskokinsu akwai asaru na sujjada. Dalika masaluhum fit tawrat, wannan shine misalin su a cikin at-taura, wa masaluhum fil injili, wannan shine misalin su a cikin injila, kazar'in, kaman shuka ne, akhraja da shat'ahu fa'azarahu fastagala fastawa ala suqi. Da haka wannan abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce kazar'in, kaman shuka ce wacce ta fito ƙwaya ɗaya, tushe ɗaya, sai fa'azarahu, sai ta ƙarfafu, fastagalaza, sai ta girma, sai ta daidaita akan maƙyangyamarta. Sheikh Muhammad Aminu Shinqiti a littafinsa na tafsiri na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wa hadhihi al-ayatul karima qad bayyana Allahu fiha, wannan ayar mai karamci Allah ya yi bayani a cikin ta, annahu daraba al-mathala, ya buga misali na sahabban annabi fil injil lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, ya buga misali a cikin injila ga annabi da kuma sahabbansa. Sannan bi annahum kazzar, cewa kaman shuka ne, ya zaharu fi awwal nabatihi raqiqan da'ifan, wanda a farkon al'amari zai bayyana tsiransa wato mara ƙarfi, sannan mai rauni, mutafarriqan, yana rarrabe, summa yanbutu ba'dahu hawla ba'din, Sannan sai ya tsoro sashensa a gefen sashi. Wa yagluzu, yana yin ƙarfi, wa ya takamalu, yana cika, hatta ya ƙawa wa yashtaddu, har sai ya yi ƙarfi ya tsananta wajen ƙarfin. Wa tu'jiba jawdatuhu ashabaz zari, sannan kyan wannan shukan ya burge masu shukan. Al'arifi na biha, wanda suka san wannan shuka ɗin. Yace fa kadhalika annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa ashabu, to haka annabi yake da sahabbansa. Kanu fi awwalil islam fi qillatin wa da'afin, a farkon musulunci suna cikin karanci da kuma rauni. Sun lam yazalu, sannan ba su gushe ba, yukthiruna, suna ya ƙara yawa, wa yazdaduna, suna ƙaruwa, quwwatan, wajen ƙarfi, hatta balagu ma balagu, har sai da inda suka kai inda suka kai. Allah ta'ala ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla. Allah madaukakin sarki ya taimake ku a Badar a lokacin da baku da yawa. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kamar yadda ya ce wadhkuru idh antum qalilun mustada'afuna fil ardi. Ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan ana raunatar da ku a bayan ƙasa, takafuna an yatakaffafakum nasu, kuna jin tsoron kada mutane su gwawwabce ku su kakkama ku kamar yadda ake wabtar tsuntsaye. Fa'awa kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya tattaro ku, wa ayyadakum bi nasrihi, sannan ya karfafe ku da taimakonsa, wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. To wannan ita ce ainihin wato shukar. Dan haka wanda ya zo da addini shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda suka zo suka shiga addinin suka zagaye annabi su ne sahabbai. Shukar ita ce ƙwaya ɗaya, shukokin da suka zo gefen da suka ƙarfafi wannan shukan su ne sahabbai. Shine fasta galaza fastawa ala suqihi. Wanda kuma yin shukar shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce yu'jibu zurra'a. Shi Allah idan ya kalli annabi da sahabbai irin yadda ya tsirar da su, wato shukar tana burge Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malam idan mutum ya yarda da Qur'ani yadda ta gaskiya, zaka ga babu tuhuma tsakaninsa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da yawa abin da ya kai su zuwa ga waɗannan tuhume-tuhumen rashin cikakken imani da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala sai ce li yagiza bihimul kuffar. Allah ya yi wannan shukan ne don ya fusata duk wani arni da ita. Da haka Malik bin Anas yake cewa man asbaha, duk wanda ya wayi gari, wa fi qalbihi, a cikin zuciyarsa akwai gaizu, akwai jin haushi ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan jin haushin ɗaya daga cikin sahabbai, sai ce faqad asabatu hadhihi aya, da wannan ayar ta same shi. Ba wanda Allah da kaji Allah ya jarrabe ka da jin haushin sahaban annabi, to kai makanka hukunci a zuciya cewa kai arne ne, kai cikakken kafiri ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce yu'jibu zurra'a, wannan shuka tana burge shi, shi da ya ta sai ya ce yayi ta ne li yagiza bihimul kufar, dan ya ba duk wani arne haushi da ita. Da haka dukkan mutumin da Allah ya jarrabe shi da jin haushin sahaban annabi, to yayi ƙoƙari abin ya fita daga zuciyarsa ma dama yana so ya ainihin wato zama cikakken musulmi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce li yagiza bihimul kuffar, dan Allah Maɗaukakin sarki ya fusata duk wani arne da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ni. Al-imam Abu Zur'a, Allah ya masa rahama, ya ce idza ra'aita ar-rajula, in kaga wani mutum yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin tauye ɗaya darajar ɗaya daga cikin sahabban annabi, sai ya ce fa'alam annahu zindiqun, to ka sani zindiki ne. Me zindiki? Shine mutumin da zai ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci a waje. Ya ce wa zalika annar rasula sallallahu alaihi wasallama inda na haƙƙun. Wannan ya faru ne saboda annabi a gurin mu gaskiya ne, kamar yadda Allah ya ce wa shahidu annar rasula haqqun, sannan wal qur'anu haqqun, qur'ani ma gaskiya ne, kamar yadda Allah ya ce wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al haqq. Yace wa inna ma adda ilaina hadha al qur'ana wa sunan, wanda ya kawo wannan alqur'anin da wannan sunnan zuwa gare mu su ne ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi. Wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana, wanda suke suka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nufin wato su yi suka ne akan wannan shaidar da suka kawo mana ta littafin Allah da sunnar annabi.
Liyubtilul kitabu was sunna, saboda da sun ba da shaida mara kyau a kansu, to shikenan abin da suka kawo mana na Alƙur'ani da sunna sun samu matsala. Warjahu bihim aula wa hum zanadiqa, duk ko mutumin da ya tashi yana jarhu akan sahabban Annabi, babu maka wannan mutumin zindiki ne. Wannan Khatib ya kawo da kuma Ibnu Asakir. Al-Fadl bin Ziyad ya ce na ji Aba Abdullahi wasu ila an rajulin in taqasa Muawiya, wanda ya aibata ainihin wato Muawiya. Akwai wani daga cikin 'yan bid'a da ya fara wasu karatuttuka na zage-zage akan Muawiya da ƙoƙarin aibata shi da ƙoƙarin rugurguza shi, har yake cewa sai na Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi bid'o'i guda 10 wanda ya cancanci a tsine masa. A daidai lokacin da shi wannan mai wannan maganan idan bai kame bakinsa ba, aka samu masu hankali suka shiga cikin maganan nan, matsala ta taɓa sahabban Annabi matsala ce da babu wanda muka yi masa alkawari za mu zauna lafiya da shi matuƙar zai yi atakin ɗin sahabban Annabi. To mu kuma duk wata hanya da muke da shi sai mun yi atakin ɗin mutum. Wannan shi ne a daidai lokacin da shi babansa akwai wanda sun yi rubutu a kan shi, kuma dukkan suna da alaƙa da suna da aƙidu iri ɗaya, har littattafai guda shida, cewa shi ba wai ya aikata bid'a ba, bid'a wacce ƙirƙiro ta kai guda ɗaya har guda 42. Da haka in yana ganin sai namu au ya cancanci a tsine masa saboda ya yi bid'a, to wanda ya ƙirƙiri bid'a sama da 40 shi ya kamata a ce an tsine masa. To in ya zo zai yi karatu yanzu, kafin ya tsine ma Mu'awiya ya fara tsine ma babansa, dan babansa ƙirƙiran bid'ar yayi ba aikata ta ba. An tambaye shi an rajulin in taqasa Mu'awiya wa Amr bin al-As ayuqalu lahu rafidi? Qala, sai ce innahu lam yashtari alaihima illa wa lahu khabi'ati su'in. Yace babu wani mutum da zai miƙi ya aibata sayyidina Muawiya ko ya aibata wato Amr bin al-As sai mutumin da yake yana da mugun nufi a zuciyarsa. Yace ma yubghidu ahadan ahadan min ashabi rasulillahi illa walahu dakhilatu su'in. Babu wani mutum wanda zai aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba yana da wani abu mummuna a zuciyarsa ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. Allah ya yi mu wanda suka yi imani suka yi aiki daga mai kyau ga baki ɗayansu, lahum magfiratan da kuma gafara, wa ajran azima da kuma lada mai girman gasken gaske. A nan gurin wasu sai su ce ai Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati ne minhum, ya ce wasu daga cikin su ba duka ba. Da haka minhum min suka ce littab'id, ba wai tana nufi duka ba. To saboda haka na ga lokaci yana ƙararar mu, idan na zo a darasi na gaba zan ɗora a wannan karatu na wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, in yi bayani akan shubuhohinsu a gurguje, sannan sai mu ɗora mu ci gaba. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu sa'a, wannan ne kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.